What's up, curious guys? Domin gudun raini daga wurin wayannan kananun ma'aikatan asibiti da suka je suka yi School of Nursing ko School of Health, sun zo suna saka wani fararen kaya kamar mala'iku, suna dinga raina ku, "A kaza kaza, ai mu ma'aikatan lafiya ne." To bari gaya muku yadda ake gano pulse, ma'ana yadda ake gano bugawan zuciya da kuma gudun jini a jikin mutum, wanda hakan yake saka a iya gane mutum yana raye ne ko kuma ya mutu. Daga nan kuma ba za ƙara muku raini akan wasu abubuwa ba, saboda kuma kun sani kuma curious guys ne. Abu na farko da ya kamata ka sani shine duk lokacin da kake neman pulse naka, ma'ana kake neman bugun zuciyanka, to zaka nema ne ta ɓangaren babban yatsanka, ma'ana ba ta nan zaka nema ba, zaka nema ne ta ɓangaren babban yatsanka. Sannan kuma zaka nema ne ta ɓangaren tafin hannunka, ma'ana ba ta bayan hannun ba, zaka nema ne ta nan. Sannan kuma zaka nema ne ta ɓangaren babban yatsanka. Zaka saka hannunka guda biyu a kasan wuyan hannunka haka, yanda kake gani na yi haka. To haka zaka saka. Kana sakawa haka, sannan sai ka dan matsa da hankali, kana dan shafawa kaɗan kaɗan, zaka ji inda pulse naka yake. Menene wannan pulse ɗin? A taƙaice dai wannan pulse ɗin kawai bugun zuciyanka ne, wanda aka fi sanin shi da suna heart rate, kuma shine abin da wasu daga cikin smartwatch suke yi wajen gano bugun zuciyar mutum. Sannan kuma ka sani cewa duk lokacin da zaka nemi bugun zuciyanka, kada ka nema da babban yatsa, saboda shi karan kashi babban yatsa yana da bugun zuciya, ma'ana shi karan kashi ma yana da wannan pulse ɗin, wanda haka ne ya saka wasu wayoyi suke amfani da babban yatsa, ko kuma irin wasu agoguna irin na su Huawei haka suke amfani da babban yatsa wajen gane pulse naka. Saboda haka babban yatsan ka shi ma yana da pulse. In zaka nema, ka nema da wayan nan yatsu guda biyu, sannan kuma ka saka shi haka, sannan kuma ka dan matsa da hankali, zaka ji pulse naka, ma'ana zaka ji bugun zuciyanka, wanda hakan ya samo asali ta hanyar jinin da yake wucewa a wurin da ya daidai da bugun zuciyanka. Saboda haka zaka ji wannan zut zut ne, ko kuma in ce wani bit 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 nan. To wayannan bit bit din shine zaka ji, kuma zaka tsaya na kamar sakan 15 kana irga wannan bit bit din. To idan ka irga a wannan sakan 15 din, shine zaka yi times nashi so huɗu, ma'ana zaka ninka yi so huɗu. Wannan shine zai baka heart rate naka, saboda shi heart rate naka ana gwada shi ne akan yawan da zuciyanka yake bugawa a cikin minti ɗaya. Wanda dama heart rate naka, ma'ana bugun zuciyanka, ana auna shi ne sakamakon yawan bugawan da yayi a cikin minti ɗaya. Sannan kuma mafi yawancin lokuta ya kamata a ce zuciyanka yana bugawa sau 60 zuwa sau 100 ne a cikin minti ɗaya. Idan kana tsakanin wayannan range, ma'ana idan kana tsakanin 60 to 100 BPM, ma'ana beat per minute, to baka da matsala. Amma kuma idan ya kasa da haka ko kuma ya sama da haka, to ya kamata a ce ka san me yake faruwa, ko kuma a ce ka je asibiti. Saboda haka na san yanzu kai ma kana jin kanka a matsayin wani ɗan ƙaramin likita ne. Kai dai bar wasa, nemi ilimi, yallaɓai.